Da 20, wanda daidai 21 ga watan 8 shekara ta 2010, za mu ci gaba da gabatar da wannan mahadara kamar yadda aka saba. Yau maudu'in da za mu gabatar, kamar yadda yake a jadawalin takardar da aka buga ta gabatar da maudu'ai, maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma maudu'i ne da ke buƙatar kowace ta tattara hankalinta guri guda, da kamatan har mazan, don mu saurari abin da malam zai gabatar game da wannan maudu'i. Maudu'i ne da ba ka same shi a littafi ko a ƙasar ko a wani waje ba in ba ka zo makaranta ba. Wato shi ne haƙuri, juriya da riƙon amanar aure. Haƙuri, juriya da riƙon amanar aure. Kuma wanda zai gabatar da wannan maudu'i shine malaminmu Ashek Malam Umar Sani Fagge, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon zuwa wannan waje. Allah ya gafarta malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kafin mu je magana akan haƙuri da amana ta zaman aure, wajibi ne sai an yi shimfiɗa akan auren da yadda muhimmancinsa yake a rayuwar ɗan adam, kamar yadda musulunci ya nuna. Aure a rayuwa ta ɗan adam shine ya bambanta mutum da sauran dabbobi ga baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki hikimarsa ya tsara duk wani abu da zai zo duniya yana zuwa ne ta hanyar haɗuwar mace da namiji. Itatuwa, iska ce take haɗa auren namiji da mace a cikin fure, itatuwa suke girma kuma su yi 'ya'ya. Itaciyar dabino da ɗan adam yake kulawa da ita, ita ma akan haɗa aurenta, shine ake kaɗa wa dabino kilili. Ake kaɗa wa dabino kilili. Ma'anar wannan kililin, abin dabino ne namijin ake kaɗa shi a jikin itaciyar dabino mace, kuma sai dabinon ya 'ya'ya da yawa. Haka tsuntsaye, haɗuwar mace da namiji a shi suke yin kwai su yi ƙyanƙyasa. Sauran dabbobi su ma haɗuwar mace namiji a nan dabbobi suke haihuwa. Shi ma mutum haɗuwar mace namiji a nan ake haihuwa. To amma shi ko mutum a cikin duk abin da Allah ya halitta ya fi komai daraja. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita hanyarsa zuwa duniya da ta sauran halittu ta zama hanya ɗaya ce, haɗuwar mace namiji. To amma saboda darajar da mutum yake da ita, sai aka ɗaga alƙadarin tasa, aka sa ta ta zama ta hanyar aure, wanda shi aka bambanta mutum da dabba. Shi aure, Ubangiji ya tsara haɗuwar mace da namiji a ƙarƙashin shari'a, a samu izini na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sannan a sami sarakuta, sannan a sami nasaba. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara ita ya mace ta mutum take yin haila. Girmamawa ce ga ɗan adam jinin haila. Sauran dabbobi ba sa yi, saboda su babu nasaba da za a samu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Alkur'ani: wallazi khalaqa min al-ma'i basharan Waja'alahu nasaban wa sihira wa kana rabbuka qadira. Ubangiji ne ya halicci mutum da hanyar ruwa, ɗigon ruwa, sannan ya yi shi biyu, mace da namiji. A nan ne ya ce ja'alahu nasaban wa sihira. Idan an samu haɗuwa tsakanin ɗa namiji da ya mace, to a ƙarƙashin aure ne, saboda ka sarakuta za ta shiga ciki. Mahaifanta mata sun haramta gare shi har abada, mahaifansa maza sun haramta gare ta har abada. Saboda ka sarakuta ta samu ta hanyar haɗuwar mace namiji ƙarƙashin aure. Sannan sai nasaba, shine a samu tsatsarkan ya zuri'a, wane ɗan wane ne, jikan wane ne, tattaɓa kunnen wane ne, inhihin wane ne. To duk waɗannan abubuwan Ubangiji ya sanya su a ƙarƙashin wannan. To don haka ita ya mace Ubangiji ya ƙaddara take jinin al'ada. Wannan jinin al'ada shine idan an samu aurenta ya rabu, to sai ta yi shi ta gama, an samu mahaifarta ta kuɓuta, to sannan za ta sake wani auren. A wannan zuwan jinin da ɗaukewarsa, a nan Allah ke tace mahaifa, a nan ake samun zuri'a tsatsarka ta halak wadda shari'a ta yadda. Wannan shine abin da yake cikin aure. Ubangiji subhanahu wataala ya tsara a samu wannan. To shi aure a tsari na Ubangiji subhanahu wata'ala akwai abubuwa masu yawa, amma malamai sukan tace abubuwa guda biyar wanda ake samun su ta hanyar aure. Abu na farko shine wanda Ubangiji ya magana a cikin Suratul Rumi, wanda yake cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala mabayyana, ayoyin da suka wajaba a yi la'akari da su, shine an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku mata irinku, namiji mutum, matarsa ma mutum. Ba a yi namiji mutum matarsa jaka ko godiya ko taguwa ko saniya ko tinkiya ko akuya, Ubangiji bai yi ba, sai irin jinsinsa, mai tunani irin nasa, mai hankali irin nasa, mai lura irin tasa. Amma Ubangiji ya ce sai ya sanya abubuwa guda uku a ciki. Na ɗaya, litaskunu ilaiha, a samu kwanciyar hankali da ɗebe wa juna kewa. Shi namiji ya zama kamili, mace ma haka. Sannan na biyu, ƙauna, saboda kowace gaba Ubangiji ya bata aikinta. Ido Allah ya ba shi aiki shine gani, kunne Allah ya ba shi aiki ji, harshe Allah ya ba shi aiki ɗanɗano da kuma furcin magana, fatar jiki ta hannu Allah ya ba ta aikin ta shafa ta ji abu mai laushi ko ta ji mai kaushi da makamantansu. To ita kuma zuciya Ubangiji sai ba ta aiki, ita ce mahallin soyayya, ita ce mahallin ƙiyayya. To wannan mahalli na soyayya ita ce zuciya, sai Allah ya sa aure shine yake cike wannan gurbin, zuciya ta samu abin da take so. Sannan na uku a cikin wannan abin da ayat ta jera shine jin kai. Mace tana jin kan mijinta, mijin yana jin kan matarsa. Wanda ake son wannan jin kan in ya tabbata, ya samu a cikin zuciyar miji, ya samu a cikin zuciyar mata, lokacin da za a kaddara ta samu matsala ta rashin lafiya, to zai ƙaunace ta fiye da lokacin da take da lafiya. Idan ta sami matsala ta tsufa, ta rakwakwabe, to zai mata gata da shatar ta arziki sama da lokacin da take amarya. In an samu wannan rahamar da Ubangiji yake faɗa a cikin zukatan ma'aurata. Haka ita ma lokacin da ya samu larura ko karewar ƙarfi ko ya game da wata larura ta rayuwa, To za ta riƙe shi ta tareraye shi sama da lokacin da yake ango. To wannan shine abu na farko da ita wannan ayat ta nuna mana. Sannan abu na biyu da yake cikin aure shine dangantaka tsakanin miji da mata, ita ce dangantaka take tsakanin jiki da tufa. Tufa shine yake zama kariya ga jiki dangane da tsiraici. Tufa shine yake zama kariya ga jiki saboda sanyi. Tufa shi kan zama kariya ga jiki saboda zafi. Sannan kuma tufa yakan zama kwalliya da ado ga mai jiki. To haka mace take a gurin mijinta, ita ce kariyarsa dangane da mutuncinsa, ita ce kariyarsa dangane da kwanciyar hankalinsa, ita ce kariyarsa dangane da amanarsa. Sirrin da yake tsakaninta da shi baya tsakanin kowa a duniya, shi ma haka yake a gurinta. Saboda haka ba mu zancen fallasa ko zancen cin mutunci a tsakaninsu. Shi yasa sai na Abubakar radiyallahu anhu ya wasiya cewa in ya rasu, matarsa ita ce za ta yi masa wanka, domin shi ne rufin asirin mutum. In ya rasu, matarsa ta yi mar wanka, daman ita ce suturarsa. Ita ma in ta rasu, mijinta ya mata wanka, dan shi ne suturarta. Shi yasa wata rana da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi rashin lafiya, rashin lafiya ta yi tsanani, sai ta damu. Sai Annabi alaihi salam ya ce, in kin rasu, ni zan miki wanka da hannuna, in kuma haɗa ki da hannuna, in muki sallah, kuma saka ki a kabari. Sai ta ce, wallahi da zan samu wannan a yanzu so nake na mutu. Wanda ta san meye Annabi alaihi ya taɓa jikinta ya wanke ta. Shi yasa lokacin da ba shi da lafiya alaihi salam, a rashin lafiyar ajali, addu'ar da yake yi ta Falaki da Nasi ya tofa shafa jikinsa sai ya kasa. To Aisha ita ce take karantawa, amma ba ta tofa a hannunta ta shafa masa, sai dai ta tofa masa a hannunsa, ta ɗau hannun ta goga. Ta ce saboda hannu ne mai albarka, babu wani makaluki da albarka hannunsa ta kai irin ta Annabi alaihi salam. Ta ce zai mata wanka, ya sa ta alkafani, yi mata sallah, ya saka ta a kabari. Sai ta ce wallahi da za ta samu wannan da ta so. Sai ta daina bakin ciki. To wannan shine matsayin miji da mata. Sutura ce tasa, shi ma sutura ce nata. Sannan abu na uku wanda yake tsakanin ma'aurata shine dangantakar miji da mata, ita ce dangantaka irin ta gona da mai gona. Mai gona koyaushe yakan je ya ziyarci gonar, ya ga irin yadda yabanya take a cikin gonar. Idan ya ga wata ciyawa ta fito, zai ƙoƙari i nome, i cire kowane irin tsitsige ne, zai kawo taki i zuba, zai tabbatar inda akwai, wato akwai kamfa, ya cire, i kwafi, ya tsara ta yadda za ta tafi daidai. To haka shi ma miji yake tsakaninsa da matarsa, ya kula da ita, ya ba ta kariya, ya ba ta kiyayewa, ya taimake ta, ita ma kuma ta taimake shi haka. Sannan abu na huɗu, shi gidan aure makaranta ce da ake koyar da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ake koyar da girmama juna, yadda mutum zai san yana da haƙƙi kuma ɗan uwansa na da haƙƙi, yadda zai girmama haƙƙin kansa kuma ya girmama haƙƙin ɗan uwansa. Haka namiji zai girmama matarsa, ya kula da ita, ya kiyaye mata haƙƙi, ita ma ta kula da shi, ta kiyaye nasa haƙƙin. To gidan aure tarbiyyantar da mutane yake, makaranta ce wadda miji zai san yadda ake kare haƙƙin wani, yadda ake girmama haƙƙin wani, ita ma ta san yadda ake kare haƙƙin wani, ake girmama haƙƙin wani, ta hanyar da shi zai kiyaye haƙƙin matarsa ya girmama ta, ita ma ta kiyaye haƙƙinsa ta girmama shi. Sannan abu na biyu da ake koyarwa a wannan makaranta shine isariya, fifita maslahar wani akan taka. Gidan aure a nan ake kwatanta wannan, kuma ake koya mutane wannan. Shi miji zai fifita maslahar matarsa akan tasa ta ƙashin kansa. Duk abin da yake da buƙata a rayuwa, matarsa tana da buƙata, zai iya haƙura ita ibar mata. Ita ma a nan haka take yi, abin da take da buƙata a rayuwa za ta haƙura ta bar wa mijinta. Kowa ƙoƙari ike i zama maslahar ɗan uwansa ita ce a gabansa, ba tasa ta ƙashin kansa ba. Gidan aure nan ne makarantar da yake koya wannan. Kowanne abin da yake ƙoƙari ke ne wa ɗan uwansa. In an yi wannan shine ake samun abin da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wannan tarbiyyar a gidan aure ake so a samu. Shi yasa idan gidan aure ya zama an gina shi akan isariya, mace tana fifita maslahar mai gidanta fiye da tata, shi ko yana fifita maslahar mai ɗakinsa fiye da tasa. To haka 'ya'ya za su taso da irin wannan tarbiyyar, domin zai gani a mahaifinsa, ya gani a mahaifiyarsa, ya gani a kan mahaifinsa da ƙanin mahaifinsa, ya gani a kakanninsa, ya gani a makota. To da wannan zai taso. Wannan shine yake fitowa a kasuwa. Za a tara 'yan kasuwa ba sa algus, su haɗa mai kyau da mara kyau. 'Yan kasuwa ba sa son cin ƙazamar riba, saboda ke shi aiki gini ne, kwasar ƙasa ce, noma ne, wani abu ne da ɗan adam akan ya ga cewa maslahar wani ita ce a kansa, a gabansa fiye da tasa ta ƙashin kansa. Haka a mulki, in ka ga masu mulki kowa ta kansa yake, duk abin da ya zo a aljihunsa yake so ya zuba, to shi ma zaman aure ne ya riga gurɓata, dafin yake fitowa waje. Idan gidan aure ya zama akwai dafi, wannan ka'idar babu ita, to sai an ganta a kasuwa wajen cin ƙazamar riba, wajen algus, haɗa mai kyau da mara kyau a ko'ina. Sai an gani a gurin 'yan ƙodago wanda za a ɗauke su aiki, sai sun saka almundahana a ciki. Sai an gani a wajen tafi da mulki, sai an gani a kan hanya, a kan tituna, a unguwanni, da inda ɗan adam yake baya ƙoƙarin ya bar wa ɗan uwansa wani abu. In mota za a shiga, za a ga ba wanda zai risina ɗan uwansa ya fara shiga. Sannan idan wani abu ne ya taso na gaggawa, kamar a ce da damuna hadiri ya taso, wurin da ake ba da ₦10 a shiga mota, da an ga hadiri ya taso dan adam bai shiga ba zai galabaita, sai a ce naira 30 30. To dafin daga gidan aure ne, saboda mijin baya fifita maslahar matarsa akan tasa, ita ba ta fifita nata akan namijinta akan nata. Saboda haka dafin zai zama a 'ya'ya, su kuma na 'ya'yan su za su shigo cikin gari, su za su zama jama'ar gari, ita ce al'umma gaba ɗaya. Shi yasa masana suka ce duk garin da ka je, in kana so ka gane gidajen aure, ko baka shiga gidan kowa ba, tafi kasuwa ka ga yadda kasuwa take, je ka kan hanya ka ga yadda ake tafiya. Ba sai ka tambayi kowa ba, ka san irin kwamaca da take cikin gidaje ko kuma irin nutsuwa da take cikin gidaje, saboda muhimmancin da aure yake da shi da tasirinsa a rayuwar ɗan adam. To sai abu na biyar, gidan aure maƙyanƙyasa ce. Nan ne ake yin kwai, a yi kwanci, kuma a yi ƙyanƙyasa ta ɗan adam. Saboda haka ana son a sami wato kwai mai wato ɗan asali, kwai mai albarka, kwai mai nagarta, a kuma yi kwancinsa, kuma a ƙyanƙyashe shi ƙyanƙyasar da zai kai ba tare da an samu wabinsa ba. Ma'anar wabi shine mutum ya lalace, ya fita daga hanya, ya bar gida, ya zama ba ɗan kirki ba. To wannan a gidan aure ake samun waɗannan abubuwa wanda da su ne ake tarbiyyantar al'umma masu tasowa, wadda za su zama sun gaji magabatan mahaifansu, su kuma su gadarwa da 'ya'yansu. Shi sa ake son a ƙa'idar tarbiyya, kowa ka raina to ana so ya fi ka tarbiyya. Ɗa ana so ya fi mahaifinsa tarbiyya, ya tafi mahaifiyarta tarbiyya. Jika ya fi ɗa tarbiyya, jika mace tafi jika mace tarbiyya. Haka ake son kullun ci gaba. Wannan in ya zo ya ba da gudunmawa, sai ya ba da gudunmawa fiye da wanda magabatansa suka bayar. Su kuma in suka zo su ma su ba da gudunmawa fiye da tasu. So daga al'ummar musulmi ba ranar da za ta yi baya, sai dai ta ci gaba kamar yadda Ubangiji yake nufin ita wannan al'umma. Amma idan al'umma ta zama iyaye alherin su yafi na 'ya'ya, 'ya'ya kuma alherin su yafi na jikoki, to al'umma ta sauka daga abin da Annabi alaihi salam yake nufinta da shi, da abin da Ubangiji subhanahu wataala shar'anta mata. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, gidan aure da aka ce zaman aure. To in aka ce gidan aure ko zaman aure, abin da ake nufi shine mace, wato mata da miji, su ake nufi. A nan kuma na san ana nufin mace musulma da miji musulmi. To idan suka haɗu a ƙarƙashin inuwar aure da izini na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yarjejeniya wacce take tsatsarka, wadda ake yin ta a fili ƙarara, ba a buƙatar wata shubuha ko wani ƙaiƙayi ya shiga cikinta. Naka shi aure an tashi ɗaura shi ba a yi masa rufa-rufa, sai an faɗi kalmar aure ƙarara, ita ce siga. Amma da iya ɗauko loudspeaker nan ya rubuta kuɗinta dubu kaza, in ka zo kana so kurin ka ɗauka ka je ka kai wa kashiya ka ajiye, ka ɗau kuɗin ka bashi, shi kenan, ba sai kun yi magana ba. To aure ba za a yadda da wannan ba, shi sai an yi shi ƙarara.
An fito an ce an ɗaura aure, wane ya ba wane auren wance, shi kuma ya ce ya karɓa ko.